Ban makasudin da ya sa kuka ga na ce mu zo mu zauna game da case ɗin wannan yaran nan, DSP Haidar. Ni ina ganin tunda abin ya zama da haka, me zai hana mu cire shi daga surveillance, sai mu tura shi under co-patrol ne ma a wuce wajen ka a ci gaba da in ya so binciken a haka. Ina ganin zai fi ko?
A wannan yaro, ka gane ko, ya kamata a sallame shi daga aiki totally, don ban ga amfanin tsaya ma ya magana a bashi ma, hukuma ta bashi ma mu tsaya ana aiki tare da shi. Babu wannan damar, babu ita, ban ganta ba ma kwata-kwata. Mun duba mun ga irin wannan kisa-kisan da dama wanda akwai wasu da dama magabatan mu da suka wuce ta shafe su irin wannan, saboda rashin tsayawa da jajircewa da ɗaukan mataki akan abun, akan irin wannan yaro a sallame shi ya koma gida.
To yallaɓai. Ita harkar police tana buƙatar bincike, ba ta buƙatar saurin ɗaukar hukunci da gaggawa. Ya kamata a tsaya a binciken sabgar nan, a gano inda matsalar nan take. Tana iya wa yaron nan sha'anin aiki ne sa aka samu matsala a wani wuri, aka samu irin wannan kuskure. Amma ya kamata a tsaya a bincike, a tabbatar da inda bincike yake, a inda matsala take, sai a maganta. Domin duk lokacin da aka ce za a yi samu irin wannan matsala ba tare da an tsaya an yi bincike ba, sai a samu matsala. Ba mamaki yana da haƙƙi a ciki, ba mamaki akwai kuskure a ciki, sai ya zo an samu matsala kuma a tare a ɗauki mataki wanda bai kamata a ɗauke shi ba. Amma ta hanyar bincike, ta nan za a gano cewar ga matsalar, ga inda take, kaga sai a masa adalci. Wanda dama shi bincike abin da ya shafi harkar ɗan sanda ne. Ya kamata mu tsaya bincike, tunda abin ma ya shafe mu, akan mu yake, mu za mu bincike akan sabgar. In an ga wani inda matsalar take, sai a yi maganin matsala. Ina ganin wannan shine abin da ya kamata mu yi.
Ai.
AC Bala, ina ganin bayanin da yi, ina ganin ya yi kyau haka, saboda abin da aka lura, AC Nasir, shi wannan yaron tun da muke ba shi aiki ba a taɓa samun failure ba. Wannan ma abin mun yi mamakin al'amarin. Dalilin da yasa kenan muka yi deciding cewar a bar shi din a yadda yake, nake ganin cewar an ɗan dakatar da shi har a gama binciken nan.
Yaron nan kana cewa ya daɗe a wajen aiki, an daɗe a tare da shi. To ai dama ana samun haka, watakil baya abubuwan da yake yi Allah ne ma bai tuna asirinsa ba.
Ina ganin AC Nasir da AC Bala, abin da ya cancanta ko ya fi kyau a kai, kawai mu dakatar da shi a ci gaba da binciken wannan al'amari har a gano gaskiyar lamari. Ina ganin wani abin zai fi.